Assalamu alaikum masu kallo. Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu zo wajen wannan baiwar Allah domin mu nuna muku halin da take ciki, kasantuwan mutane suna ta shakku akan laruranta, har ta kai ga wasu suna cece kuce akan cewa rashin lafiyanta ma ƙarya take da sauransu. So muna ta karo da abubuwa a social media na ɓangaren al'umman da ya shafi mutanen da suka shafi Kannywood da kuma ma waɗanda ke wajen Kannywood. So wannan kafa mai albarka ta SD Online TV ta sha alwashin sai ta yi tattaki har zuwa inda wannan baiwar Allah take domin mu tattauna da ita. Kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. So za ku ji daga gare ta halin da take ciki da kuma abubuwan da take fuskanta a wannan lokaci. Salamu alaikum. Malama Z, kina fama da rashin lafiya. Muna samun ƙorafe-ƙorafe na mutane a social media akan rashin lafiyanki. Ya kike kallon abin?
Rashin lafiya kan bani da lafiya, kuma da abubuwan da ake ina ji ina gani, saboda ba daga sama na faɗo ba, in ma ban gani ba 'yan uwana suna gani. To raɗe-raɗin da ake a ce ƙarya ne, ina yi ne don in nemi kuɗi. Duk wanda ya sani ya sani, ko kafin na fara fim da sana'ata na shiga industry. Sannan kuma na zo na samu lalura daga baya. Maganar da suke yi akan ciwon ciwo na ƙarya ne, na ce duk wanda yake so ya san ban da lafiya zo inda nake. Na kwanta asibiti, na je Shika, na je Aminu Kano, na je National Hospital Abuja. Amma a ƙarshe dai Shikan da nake zuwa suka ba da referral cewa mu tafi India ko Egypt.
So a halin da ake ciki yanzu, wane tallafi kika samu daga ƙungiyoyin da suka shafi masana'antar fim da kuma ƙungiyoyin da suke wajen masana'antar fim? Akwai wata ƙungiya da ta baki wani tallafi na musamman akan laruran da ke damunki?
Gaskiya babu ƙungiya sai guda ɗaya, shi kuma wannan ƙungiyan a TikTok ne ma, wanda ba ni na kai kaina ba, Adaman Kamai ta kai ni gidan Dauda Ismail, yana UK. A nan gidan suka bani 530,000. Yan uwana kuma yan fim da zan ce wanda ya bani abu, Aisha Humaira, last year, shekara ɗaya kenan, ta bani miliyan 1. Ta zo cikin azumin nan ko kafin azumi ne, zan iya manta saboda rashin lafiya, ta bani miliyan 2. Hadiza Gabon ta bani 500,000. Tiwa Shaba ya bani 200,000. Sani Danja ya bani 100,000. KB International shi ma ya bani. Alola ma ya bani 100,000. Abdulaziz Dan Small ma ba zan iya ƙirga maka sanda ya kira ni ba ya bani ma kuɗi, ba zan iya tantance ga adadin kuɗin da ya bani ba. Sannan Aminu Miro ya yi tattaki ya zo ya gani har emergency a Shika, ta kanta Adaman Kama ya taɗo zo ta same ni a asibiti a Shika, sun zo sun gaishe ni. Sannan Tiwa Shaba ma ya zo ya gaishe ni har Kaduna. Sai magana da ake yi irin masu comedy su ɗan Yarbawa, su Buroshin Waƙa, duk sun yi posting akan rashin lafiya na, Adamu ma haka. Amma masu cewa ciwo na ƙarya ne, ni na basu da Allah. A'a, Zainab tana alluran shaye-shaye ne, ba rashin lafiya take yi ba. Yana huhuda mata jiki, akwai wanda yake mata kaza, yake mata kaza. Na bar mutum a madakata.
Saboda ko da kuɗi dai aka baka, a yanayin dai da nake ciki ina wahala. Ni duk wanda ya sani ya sani da nima, ban yadda wani ya bani ba. Amma har ciwo na ya kai ga yanzu sai dai ni ina neman tallafi, ya kai iyaka.
To, a cikin tallafin da ake buƙata na magance wannan larura taki, kaman misali kuɗin da kika samu daga mutanen da ke cikin Kannywood, za ki iya kiyasta kaman adadin nawa ne aƙalla?
Duk wanda zai ce maka a yi laluran zai kaza kaza, ba zai ce eh ba, sai dai ka ji ya ce wai wai eh, ai an san ba ta da lafiya amma ciwon ta bai kai haka ba. Wanda ni numfashi na ma ɗaukewa yake, an sha samun oxygen. Yanzu haka kana gani na da central line ne a jikina, a zuciya na yake. Kuma wannan abin da kake gani heparin ne, shine abin da ake flushing ɗin shi da shi ko da yaushe. Gashi. Ga wani a ta bayana nan an sa.
So adadin kuɗi da kika samu daga tallafi?
Cewa Shaba ya yi bidiyo akan a taimake ni da sauransu. Fauziya D. Suleiman ma ta ɗauka ta sa a Banga Group. To ba zan iya cewa ta gefen Tiwa Shaba ba ne ko ta gefen Fauziya D. Suleiman ne, amma kuma duk kiran da za a mun za a ce Tiwa Shaba sun ga ya ɗora account ɗina da namba na ya jiki. A lokacin sun tara kuɗi ya kai miliyan 1 da kusan 800 da wani abu. A cikin har ne wani hoto na jijiyoyi da ake ce mishi Doppler.
Ok, so korafin da muka sassamu daga mutane da dama, suna so lallai lallai ki proving abin da kika samu daga tallafi na 'yan uwanki na masana'antar fim da kuma wajen fim, saboda su san adadin nawa kika samu, sannan nawa ya rage a samu daga cikon abin da ya shafi laruranki. So za ki iya ɗan ƙiyasta mana kamar adadin nawa kika samu, sannan kuma a kuɗin ta wane ɓangare suke tafiya?
Abin da na faɗa maka na samu duka, na lissafa maka wa'inda suka bani. Kuma duk lokacin ina asibiti ciwo na cin kuɗi. Duk kuɗin da na samu ya tafi a ciwo na. Kuma zahiri yan uwana suna kan yi min, ba wanda ya yadda ni, abokanan arziki, wani ma ban san shi ba. Za a kira ni a ce min ya jiki, a yaya yanayin ciwon yake. To ciwo na, abin da ya kasance ciwo na blood clotting na samu, ya riƙe min tube ɗina na kidney, ya rufe min zuciya na. Arteries ɗina da veins ɗina sai suka zama ba sa aiki, ya bushe, sun ci kurkuɗe haka kamar waya. So idan za a sa min cannula sai wuri ya fashe, sai bursting kamar kaga nan da wuya na ne, shi ma nan cannula aka sa ya fashe, nan ma cannula ne ya fashe, nan ma haka. Sai aka ce kawai a sa min wannan ƙarfen ya shiga zuciya na, ta nan za a iya a ce duk medication ɗin da za a yi a yi, kuma ana flushing saboda kada infection ya kama gurin in samu heart attack.
So akalla kina kashe kaman adadin naira nawa wajen yin wannan flushing?
Zan iya cewa kusan kwana 3 ko 4 ina kashe kusan 120,000 da wani abu. Wani lokacin kuɗin ya rage in an je siyan magani, wani lokacin kuma a ce an ƙara 2,000 ko 3,000 a ƙasa. Gaskiya Aisha Humaira ta yi min ƙoƙari, ba wai dan ta bani kuɗi ba, a'a. Kirana da take yi take jin yaya ne aka samu, menene yanzu ya rage da sauransu. Da shi Tiwa Shaba da ya ɗauki abin kamar yar uwar shi ne ko wani nashi ne abin ya faru da shi.
So
Magana da nake dan in wanke kaina shine adadin mutanen waje da zan ce sun bani kuɗi babu su. Sai wa'inda na faɗa maka, wa'inda za a kira ni ban san su ba, Saboda namban waya na da aka sa.
So
Ba wani group a industry da suka haɗa kuɗi suka bani, babu shi. Kuma ciwo na farko yanzu da aka ba da referral da a Egypt ne suka yi costing kuɗi miliyan 25. Ticket, accommodation bandage, kawai surgery da za a yi mun surgery na kidney da jini na, zuciya na.
So batun da aka ce kina da miliyan 17 a ƙasa a kwanakin baya, meye gaskiyan al'amarin?
Ba ƙarya ba ne, da gaske ne. Lokacin da aka shirya za a je kuma a yi aikin, aka ƙara tuntuɓan su, aka ce za a zo a ƙara turo invitation. Sai suka ce ai lokacin kuɗin kaza ne, amma yanzu wannan hoton da aka tura musu, kuɗi fa ya ninka yadda ake tunani, kusan miliyan 40 da wani abu.
So wane kira zaki ga al'umma masu hannu da shuni wajen neman tallafi ga rashin lafiyanki? Wane kira zaki gare su?
Ina buƙatan taimako, wanda yake da niyya kuma ya ji a zuciyan shi zai iya taimako na saboda Allah, ya taimake ni. Ba ni ya mawa ba, ya yi ma Allah ne, ya yi ma addinin Musulunci ko ma waye, kuma ya yi ma kanshi ne saboda shi zai samu lada.
To, Allah Ubangiji ya baki lafiya.